Hausawa na cewa ana dara sai ga dare yayi. Ina ma abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yanya 'yan Tifa. To albishirinku, ko kun san gobe Ladi wanda ya yi daidai da 12 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, za a yi baje koli amma na dambe a gidan damben na Idris Ɓamɓarewa, wanda za a gabatar da damben kuɗi gagaruman dambe har guda uku. Damben farko za a fafata ne tsakanin Sarki Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku daga ɓangaren Gurmaɗa, da ɗan Aliyun ɗan Shago ɗan Aliyu Zaki na ɓangaren Jamus. Wannan dambe dambe ne wanda aka ɗau dogon lokaci da ba a fafata shi ba a wannan gidan dambe da Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Dambe na biyu kuwa za a fafata ne tsakanin dogon dogon Mai Takwasara, dogo magajin dogo na ɓangaren Gurmaɗa, da dogon Messi gagarraini na ɓangaren Jamus, wanda shi ma za a fafata damben a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa. Dambe uku kuwa shi ne na ƙarshe wanda za a gabatar tsakanin 'yar mage 'yar mage baki daɗin goyo na ɓangaren kudu, wanda zai fafata da autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa. Shi ma nan dambe dambe ne wanda aka ɗau dogon lokaci ba a fafata shi ba a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yayan Tifa. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, bari an ɗan sa muku kaɗan daga cikin jawabin Idris Ɓamɓarewa mai wannan gidan dambe domin ku ji daga gare shi.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambare, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. A wannan wasanni da za mu gabatar a Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State. A wannan sati ajo ne wanda za mu yi wa wani yaro daga gefen Gurmaɗa, Autan Cindo. Wanda mun gayyaci 'yan dambe kamar su Garkuwar Cindo, manya-manyan 'yan dambe kudu da arewa da Gurmaɗa. Kuma alhamdulillah 'yan dambe sun amsa, wanda shi ma Garkuwar Cindo ya yi alƙawarin zuwa inda za su maimaita damben shi da shi da ɗan Aliyu. Sannan dambe na biyu kuma za a yi dambe tsakanin wato Dogon Dogo da shi da Dogon Messi. Wannan damben kuɗi ne, damben ₦1,000, ₦200,000 a cikin wannan gida. Sannan akwai dambe tsakanin 'Yar Mage Baki Daɗin Goyo da shi da Autan na Aisha. Dama wannan damben ana so a yi shi, amma sai wannan lokacin Allah ya sa da za a maimaita mai kallo wannan dambe. Sannan akwai dambe tsakanin Autan Auta da shi da wani yaron Gurmaɗa.
Shagon Nasiru.
Shagon Nasiru.
Saboda ai Gurmaɗa suna da yara matasa masu zafi.
Gurmaɗa sun zo da yara matasa masu zafi. Jama'a, ina kira masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da za a gabatar a wannan sati a nan Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State. Kuma wasanni ne na bada sha'awa, kuma dambe ne na ajo, kuma gefen Gurmaɗa ne, kuma alhamdulillah sun amsa. Saboda haka karka bari a baka labarin wasan da za a gabatar a wannan lokaci.
A ciyaman, bari mu dan taɓo dambe guda ɗaya a cikin damben nan da ka abin nan wanda zai ɗau hankali tsakanin Dogon Dogo da shi da Dogon Messi. A me jawo hankalinka ka haɗa wannan damben, sakamakon wannan damben an kwana biyu ba a yi ba?
Damben yan kallo suna so, sannan kuma damben kowa bai da haƙuri. So damben zai bada mutane sha'awa sosai. Dogon Messi bai da haƙuri, shi ma Dogon Dogo bai da haƙuri. To damben da dama muke so kenan. Muna so duk wani damben da za a yi ma masoya kallon damben, in aka taka kawai ya zama to an biya ma yan kallo buƙata ne. Sannan shi wannan yaron Auta Auta shi ma ya cire tsoro, dambe yake so. Shi ma kuma Autan na Aisha, yanzu kowa in ya kula da damben Autan na Aisha ya daina ma dawowa da baya, gaba gaba kawai yake yi. Saboda haka wannan damben zai bada sha'awa sosai, masha Allah.
A daga ƙarshe, wanne makira za ka ma masoya kallon damben gargajiya na a zo da wuri a kallon damben, sannan kowa ya samu wuri?
Ina kira ga masoya kallon damben gargajiya a zo da wuri, kuma duk wanda ya zo wannan gidan dambe ya zo da manufa mai kyau. Ba wai ka zo da manufar cewa kai ta da hankali ka zo ba, ka zo ka kalli wasa lafiya ka tashi lafiya. Ina kira ga masoya kallon damben gargajiya, muna fata Allah sa a yi wannan taro na damben Gurmaɗa, na ajin Gurmaɗa, a yi shi lafiya a tashi lafiya. Muna kira ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya da na Afirka gaba ɗaya, kuma su taya mu da addu'a.